Dama kamfen ne suka tara al'umma. 'Yan ɗariƙa sun kira nasu shugabanni, su ma 'yan Izala sun kira nasu, kamfen ne za su shugaban ƙasa. Duk bala'in ga da ake, duk bala'in ga da ake, ƙungiyoyin ga na addini bai shugabannin wa na ƙasa na sun ka damu da bala'in ga. Duk bala'in ga da ake, ba abin da ya dame su, ba abin da ya dame su.
Kano ai an raba shinkafa masallaci an kai ta dambe.
An kara shinkafa masallaci an ka dambe ko?
Cikin masallaci ga shi an yi.
Ka duba duk bala'in yunwar da akwai ƙasar ga, ka duba duk kashe mutanen ga da aka yi ƙasar ga, ka duba duk bala'in da ƙasar ga. Waɗannan mutanen ƙungiyoyi duk Allah bai gaba gare su. Biki ɗaya suka yi zuwa su je su yi kamfen, su gayyato shugabanni a ba su kuɗi. Bayan shi ba abin da gaba gare su. Kuma Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Duk bala'in da ake bai dame su ba. Alaihi ya ce wato kashe mumini guda goma ta duniya gaba ɗaya. Amma duk wannan bai gaban ƙungiyoyi. Sun kwashi wawaye sun tafi biki ɗaya suka yana ba su kuɗi. To inna rabbaka labil mirsad, ubangijin kana nan madakata. Kai mutum bai mutuwa sai Allah ya kunyata shi, sai Allah ya tona mishi asiri. Ku duba bala'in da yan Najeriya suke a ciki. Su ƙasashen Yarbawa da sauransu yunwa na can saboda an sa tsada, an cire tallafin mai, an sa tsadar kayayyaki, komi cikin bala'i ke. Dan albashin kaɗan tsino, amma su kira biki a ba su kuɗaɗensu, babu abin da ya dame su. Mutanen su ba su gaba gare su, babu. Yanzu kai ɗan arewa, kai ɗan arewa, bala'in da ake cikin arewa kuma duka ƙarya suke yi. In mutum ya ce babu bala'i arewa, ka gane ko? Don Allah ga ya a ba shiga jirgi a tafi ƙasa. In dai mutum ya ce arewa lafiya lau ake, gwamnatin ga don Allah ya ɗebe mai albarka, lafiya lau ake, to shi hau ƙasa, ya ba shiga jirgi ya hau. Na ga wani bai wuce kwana 3 da cewa wai akwai tsaro arewacin Najeriya ba, akwai tsaro Najeriya, an ɗauke uba ne. Kwana 3 mai azawa ya ce kwana 3, bai wuce kwana 3 da cewa akwai tsaro Najeriya ba, an ka ɗauke uba ne. Bari an uba ne ya to shi tambayi bala'in da an ka aza mai. Duk duniya ba a taɓa bala'i da ake mana a Najeriya irin wanga ba. Kuma ko maƙiyinka kakka yi fata a kama shi, ko maƙiyinka kakka yi fata 'yan ta'addar su kama shi, kuma gwamnati ta ɗaure musu gindi don tana iya magani. Akwai wani sojan da an kai magana da shi, ya ce a wajen Boko Haram ko ya ba aiki na yanzu, ai ɗan jarida ka hira da shi, ya ce gaba ɗaya akwai jirgin da in an ka sai ya ta inda sansanin 'yan ta'adda suke, zai ɗauko hotonsu, in ya dawo ya kawo hotonsu. Suna da wani drum kuma suna da abin da daga nan in an ka auna duk ana kashe su. Soja ne aka yi da shi. Duk abin da ka gane da gangan, da gangan, da gangan ne. Kuma malaman addini su ne akan gaba akan sharrin ga a dai ba su kuɗi, a dai ba su kuɗi, a dai ba su kuɗi. Mu za mu faɗi gaskiya ko da bayan mun mutu ne, kasusuwan muna yawata ana cewa mu faɗi gaskiya, ba abin da ya dame mu. An gane? Eh, amin. Ka gane wannan duk abin da ka gane kashewa da gangan, da gangan, da gangan na aiki. Duk sati 2 ba a yi ba ƙara da yan ta'addar gaba. Amma saboda wannan yanzu kaga su malamai su kai ta batunsu, su shugabannin malamai. Ka gane? Akwai wani Sokoto yana ta harguwa, yana ta harguwa, umra 10 an ka bashi, ya tafi da shi da mutane ne, an bashi ya tafi. Kuma mutum ya tsan shi tsakanin shi da Allah, tsakanin shi da Allah akwai bala'i, kuma ya san kuɗin gada aka bashi musiba ta aka bashi. Kuma da shi da wanda ya baya sai su yi bayani a gaban Allah. Sannan abin lalacewa, kaga mutum ya shekara 50, ya shekara 60, wani ma ya shekara 70, wani ya shekara 75, babu baƙin gashi gare. Amma hayan duniya ita an gaba ne don bai san Allah ba. Duniya ita an gaba ne don ɗaya bai san Allah ba. Duniya ɗaya an gaba gare. Wanda ya shekara 50 ko shekara 60, shin faɗa min, wani ma 75, bene za ka yi? Ko mota an ka baka, ko esin ta yi yawa ma, ka shekara 70 kana bayan rashin laya, me zai saka? Kana yi hawan bene ne, me za ka yi? Budurwa za ka aure? Don ɗaya baka san Allah ba. Kenan ka tara ma ‘ya'yanka dukiyar haramun, dukiyar musiba, dukiyar sharri, ka tafi.
Kai, inda ƙasarmu na lafiya lau, babu bala'i, babu wahala, ai ta ba kuɗin kai abin da za a yi da su mu gani. Wanda ya gina gida 10 zai kwana cikin su ne? Mai 20 zai kwana cikin su ne? Mai mota 10 lokaci guda yana shiga su? To ne wannan? Duk wannan ƙungiyoyi banci amana ba sai a ɗauke hankalin talakawa, a yi nan da su, a yi nan da su, a yi nan da su, a yi wannan biki na a gayyato wannan, a je an shi kuɗin gwamnati, a daidai an shi kuɗin gwamnati. Yasa shekarun baya da wata gwamnati ta wuce, an kada ana kuɗin, ana magana kuɗin makamai. Malam, akwai malamin da an ka kawo ma takarda akan kuɗin makamai, kuɗin makamai an ka kawo mai ita ta ana biɗa ta yi gona ta yattahi da mota ta yi, ya biyo hanya ya zo daga gona ta zuwa garinsu, an ka cin mishi da magariba, mota ta yi, yana cikin mota da hitulunta haka ya mutu. Na san shi, ya san ni, na san gida ne.